Rikicin siyasa in ya haɗa ka da mutum ba ka yi mishi ƙarya, ku kiyaye wannan. Rikicin siyasa in ya haɗa ka da mutum, kada ya faɗi gaskiya ka ƙi yadda da cewa gaskiya ce saboda kuna da rikicin siyasa. A'a, ita gaskiyar gaskiya ce, in ya so a dawa kuma a ci gaba ka ce amma kar ku zaɓe shi. Amma kar kai mai ƙarya, kar kuma ka ƙaryata gaskiyar da ya faɗa. Sannan abin da ya kawo wa mutane na alheri kar ka lalata shi. Abin da Obasanjo wa musulmi mutanen Najeriya kenan gaba ɗayansu, ba musulmi ba, ba kiristocin ba, duka. Sani Abacha ya kafa ƙungiyar PTF. Federal Ministry of Works da State Ministry of Works duk sun yi failing, sun kasa. Titina sun lalace a Najeriya. Ma'aikatar ilimi ta kasa, gine-ginen firamare komai ya lalace, ma'aikatar lafiya, asibitoci. Sai Abacha ya ce zai yi ƙarin man fetur, amma ribar da aka tara zai rinka gyara makarantu da tituna da ita. Sai ya ɗauko amintaccen dattijo, Janar Buhari, sai ya sa shi. Buhari kuma ya samu ƙwararrun ma'aikata su suke wannan aiki. Kowa ya ga aikin PTF a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ba inda PTF ba ta yi aiki ba. Umarun Azare a koma gona shi yake yin program, yana bin duk inda aka yi kwalta aka yi wani abu, ya zo Rediyo Najeriya Kaduna ya zo ya shiri na musamman. Ana nan kawai Obasanjo na hawa kawai sai ce ya rusa PTF. Me yasa rusa ta? Wai saboda maƙiyin shi ne Abacha. Amma ita PTF din tana da amfani ko ba ta da amfani? Tana da amfani. An ga alherinta ko ba a gani ba? An gani. Sai ya rusa ta. Da ya rusa ta sai komai ya fara rikicewa a ƙasar. Sai kuma aka zo ana kame kame, sai ga wata munafuka yanzu an kafa wai sunanta FEMA. FEMA din tana yin abin da PTF take yi? Ba ta yi. Shine wannan abin da muke cewa wanda yayi kaza, ka tsaya ka kafa kwamitin bincike, in daidai ne sai ka ce daidai ne. Ina ce jiya mun tattauna wannan matsala. To haka kuma malamai, idan ka ji wani malami yayi fatawa, wai kawai laifin shi ba dan ƙungiyar ka ba ne, wai laifin shi ba ɗariƙar ka yake ba, amma ita fatawar ka san daidai ce, sai ka ce gaskiya ce fatawar. Amma kada saboda ba ƙungiyar ku ɗaya ba sai ka ce wannan fatawa ƙarya ce. A garin nan aka yi abin mamaki jama'a, ga masallaci can an kafa a GRA, kana ganin shi in ka shiga Elizabeth Road ne ko ina ne, babban layin GRA da wanda zai kai ka har zuwa MTD, aka kafa masallaci na Juma'a. A wannan lokaci ni sallar Juma'a ta tun daga muciya tasowa nake masallacin Harun Danja nake sallah. Ina da tsohon babur ɗina, na zo zan wuce sai na ga ɗan agaji na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wani ɗan Zaria, mutumin Cikaji ne. Sai na tsaya muka gaisa, sai ni ce lafiya? Sai ce a ai masallaci ne aka kafa a nan. Sai ni ce a to yau bari mu dan tsaya mu dana mana, bari mu dan yi sallah a nan. Shikenan na kafa mashin dina aka yi sallah. Bayan an yi sallah, mutanen ƙungiyar lokacin ana raba suka zo za su yi ta taburza tsakanin su Abbas Isa Lauya da su Malam Sani Yakubu. Waɗannan suna cewa a'a nasu ne masallaci, su ne Izalar Jos. Waɗannan suna cewa a'a Izalar Kaduna ne. Ni dai dama tun da mu 'yan kallo ne, ina daga windo a waje. Malam Sani Yakubu ya ce shigo, na ce a'a ba a kasa da ni ba, bai kamata a kwashe da ni. Ya ce shigo, na shigo aka zauna, aka yi sulhu dai, aka lallashi Malam Abbas Isa Lauya. To aka yi nasiha dai, sai aka ce dama tun da farko an gaya mai gidan, don shi mai gidan dan boko ne, ya ba da masallaci a masallacin Juma'a. Sai suka ce mishi to amma ba ka ji muna faɗa, haka muke, za mu dawo mu daidaita, ko ka ji muna faɗa ka ƙyale mu, za mu daidaita. A lokacin da aka yi magana, ko gama sallah na kaɗa tsohon mashin ɗina ne a unguwarmu. Ashe labari ya kai wani malami a ƙungiyar fa, an ce mishi Albani ya kafa masallaci a GRA, sai ce ba sallah. Sai wani ya ce mishi a'a ƙungiya ce, sai ce auto akwai. Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Wannan Ibn Zubair da ka gan shi ya taɓa yin sallar Idi a ranar da Juma'a ta daidai da Idi, da ya sallar Idi sai bai fito ya yi Juma'a ba. Ba sa shiri da su Ibnu Abbas, aka je aka gaya wa Ibnu Abbas yana Kufa, yana Iraki, aka ce ɗan uwanku sahabbai da ke Makka sallar Idi ta faɗo ranar Juma'a, da suka yi sallar Idi da safe da su fito ba sai la'asar. Sai ce sun dace da sunna, haka annabi yake yi. Amma fa akwai faɗa tsakaninsu, ba shiri, amma ita magana daidai ce. Muawiya Ƙungiyar shi daban da ƙungiyar Aliyu. Aliyu da Ibn Abbas ƙungiyar su ɗaya. Amma sai aka zo aka ce wa Ibn Abbas Muawiya in ya tashi sallar witiri raka'a ɗaya yake yi, sai ya ce ya dace da sunna, ai sahabi ne, ai malamin fiqh ne. Haka muke cewa dan mu ba 'yan ƙungiyar Izala ba ne, ko dan mu ba 'yan Tijjaniya ba ne, ko dan mu ba 'yan Shi'a ba ne, ba daidai ba ne dan mun faɗa abu sai a ce ka Allah rabu da shi, ƙarya ne. A tsaya a dubi abin mana, akwai dalili? Idan wani theory ne, does it make sense? Abin akwai daidai a cikin shi, shikenan sai ka ce gaskiya ne. In yaso sai ka dora Albani zagi, tun da wannan ka riga ka saba bukuratan wa asila. Amma ita maganar da ya faɗi daidai ce ko ba daidai ba? In ka ce ba daidai ba ce, sai ka zo ka samu matsala a masallacin ka, sai ka ji wani ya miƙe a masallacin ya ce amma mu ma mun karanta a wuri ka ba. Yanzu zai zama ba tsakaninka da Albani ba ne, tsakaninka da mamunka ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah.